To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Alamu na nuna cewa wani rigakafin corona da jami'ar Oxford ke ƙoƙarin kirkirowa ba shi da illa kuma yana tasiri kan garkuwar jikin ɗan adam. Majalisar Dokokin Masar ta amince ƙasar ta tura dakaru zuwa Libya. To amma kamin nan za mu ga halin da ake ciki a Libyar ta fuskar cinikayya bayan shekaru na yaƙi. A Iran kuma za mu ga yadda aka haramta wa mata yin waƙe-waƙe har ma ake barazanar kulle su. Sakamakon gwajin farko na wani rigakafin corona da jami'ar Oxford ta samar ya nuna cewa yana tasiri sosai kan garkuwar jikin ɗan adam. Gwaje-gwajen da aka yi kan masu sa kai fiye da 1,000 sun nuna cewa allurar ta sa jikinsu ya samar da sinadaran da za su iya yaƙar ƙwayar cutar corona. Rigakafin ba shi da wani haɗari kuma hukumar lafiya ta duniya ta bayyana shi da cewa shine na gaba a jerin rigakafi fiye da 100 da ake ta ƙoƙarin ƙirƙirowa don yaƙi da COVID-19. To sakamakon binciken da yana da ƙarfafa gwiwa sosai, amma a halin da ake ciki ba za a iya sanin ko zai iya ba da kariya ba. Ana dai ci gaba da yin manyan gwaje-gwaje. Gadi ta bakin shugaban binciken, Farfesa Andrew Pollard.
Well, these immune responses we're seeing, we know from animal studies with this vaccine, also with other types of vaccine against coronavirus, are the sort of immune responses which protect them, and particularly the level of these neutralizing antibodies is shown to relate to protection in animals.
Irin wannan garkuwa da muke gani daga gwajin da muka yi a jikin dabbobi da allurar rigakafin da kuma wasu magungunan yaƙi da cutar corona su ne irin martanin garkuwar da ke kare su, da kuma musamman yadda garkuwar jikin take nuna alaƙa da kare dabbobi. Abin da ba mu sani ba shine iya yawan maganin da ake buƙata a baiwa mutane domin kare kanmu idan mutum ya kamu da cutar coronar.
Of course, what we don't know is how much of that we actually need in people to protect us when we meet coronavirus in the wild.
Don haka a bincike na gaba wanda bacin Birtaniya ake gudanar da shi a faɗin duniya, na ƙoƙarin gano cewa ko za mu iya kare mutane daga cutar ko ba za mu iya kare su ba.
And so the next phase of studies, which are now underway, not just here, but around the world, are trying to establish whether or not we can protect people from the disease, whether we can show that those who got this vaccine don't get disease when you compare with a group who didn't get the vaccine.
Sannan ko za mu iya nuna cewa waɗanda suka samu wannan allurar rigakafin ba su kamu da cutar ba idan aka kwatanta da mutanen da ba su samu allurar rigakafin ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Majalisar Dokokin Masar ta ba shugaba Abdul Fattah al-Sisi izinin ya tura dakaru zuwa Libya. Masar ɗin dai na goyon bayan Janar Haftar wanda kuma ke samun tallafi daga daular ƙasashen Larabawa da Rasha. A fafata wadda yake da gwamnatin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita, wadda Turkiya ke marawa baya. Rikicin Libyar na shekara da shekaru ya yi illa sosai ga harkokin kasuwanci a ƙasar. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Akwai irin waɗannan wurare a ko'ina cikin ƙasar. 'Yan Libya na bi ta inda a da yake masomin wani shiri na makoma mai inganci. Lokuta da dama a 'yan shekarun nan mutane sun kafa wuraren kasuwanci a abin da daga bisani ya zama wani bakin daga tsakanin ƙungiyoyin da ke faɗa da juna. Wannan ne abin da ya rage bayan da aman bindigogi ya gushe. Masana'antar Mahmud Al-Sharkasi a wani yanki a kudu maso gabashin Tripoli na yin kwabet-kwabet na kicin da ƙyaure.
منطقة كيف ناهضة يعني مباني وعمارات وفي شغل كبير يتم داخل منطقة عين زارة بالتحديد.
Yankin Ain Zara yanki ne da ke bunƙasa, akwai kuma ɗimbin aiki sakamakon ayyukan da ake yi a nan.
العمارات هذين احنا كمشاريع مساندة لها، نشوف ان هذا النتيجة النهائية لعملنا.
Mukan yi ƙyamare da kayan kicin a matsayin wata babbar dama ta saka jari da aiki, ko da kuwa akwai koma bayan tattalin arziki.
نشوف فيه كلها عبارة أبواب، يعني فرصة كبيرة للاستثمار وللشغل.
Mukan yi tunanin cewar nan ba da jimawa ba za a samu wasu gine-ginen da za mu yi aiki kansu, to amma a halin yanzu akwai ɓarna ko'ina.
يعني حتى لو يكون السوق شوي كنا نشجع انه okay في عمارات جايات حنحصلوا فيه شغل.
Babban birnin Libya ya fuskanci manyan faɗace-faɗace biyu tun shekara ta 2014, kowanne tsakanin ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai daban-daban da ke neman iko da birnin da kuma kasancewa a kan mulki. Wannan yaƙin na tsawon shekara na baya-bayan nan da ya zo ƙarshe kwanan nan ya kasance tsakanin dakarun da ke biyayya ga gwamnatin da ƙasashen duniya suka amince da ita da ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai masu ƙawance da fanɗararren Janar Khalifa Haftar, wanda wurin da ya fi ƙarfi yake a gabashin ƙasar. Dubban iyalai ne aka raba da muhallansu, sannan an lalata gidaje da kuma hanyoyin samun abin rayuwa. To amma kamar yadda Mahmud ya nuna, ɓannar da ke biyo bayan kowane yaƙi a wannan ƙasa, babba ko ƙarama, ta fi ƙarfin gine-ginen da ake waɗannan sana'o'i cikinsu.
قدامنا فرصة ان احنا نرجع نشتغل من جديد، بس الظروف شوية تحتاج لوقت، نقول وقت، بنية تحتية، كهرباء، الماء، خطوط إنتاج مواد الخام.
Mun samu damar sake yin aiki, to amma muna buƙatar lokaci. Yanayin da ake ciki yanzu na buƙatar wutar lantarki da kayan sarrafawa ko kuma hanyoyin samar da su. Ina jin nan ba da jimawa ba za mu samu damar sake farfaɗo da ita kamar yadda take tun farko, insha Allah.
أعتقد خلال فترة قصيرة نقدر نرجع نشتغلوا بكفاءة مثل الأول إن شاء الله.
A halin yanzu dai yaƙin iko da Tripoli ya ƙare, to amma wani na sake ruruwa na neman iko da birnin Sirte mai muhimmanci akan gabar yankin da ke da arzikin mai a Libya, inda a kwanan nan aka mayar filayen dagar. To amma ga 'yan kasuwar Libya kamar Mahmud, da wuya wannan ya kasance lokacin ƙarshe na ganin ruwan harsasai da bama-bamai wanda zai sa su sake gyagijewa don sake gina harkokinsu.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Yawan mutanen da suka mutu da coronavirus a Afirka ta Kudu ya zarta 5,000. Gina a halin da ake ciki, Afirka ta Kudun ce ta biyar a jerin ƙasashen da cutar ta yi wa illa bayan Amurka da Brazil da India da kuma Rasha. Kimanin rabin masu fama da corona a nahiyar Afirka suna zaune ne a Afirka ta Kudun. Ofishin jakadancin Afghanistan a Turkiya ya tabbatar wa BBC cewa akalla 'yanci ranar Afghanistan ɗin 24 ne suka hallaka makonni 3 da suka wuce bayan kwale-kwalensu ya nutse a tafkin Van a gabashin Turkiya. Rahotanni sun ce a jimilce an gano gawaki 58 na 'yan ƙasashe daban-daban. A Iran an haramta wa mata yin waƙa su kaɗai saboda malaman Shi'a masu tsatsauran ra'ayin riƙau sun yi amanna cewa matan za su iya yin batsa a waƙe-waƙen. A shekaru 2n da suka wuce an yankewa mata aƙalla 10 hukuncin ɗauri saboda sun yi waƙa a bainar jama'a ko kuma sun wallafa waƙar a kafofin sada zumunta. To BBC ta zanta da wata mawaƙiya a wannan rahoton na Ibrahim Mijinyawa.
I've always loved singing
Na kasance ina ƙaunar yin waƙa da kuma rawa kamar Britney Spears.
and dancing like Britney Spears.
Iran kenan, ƙasar da aka haramta wa mata yin waƙa. Kafin juyin juya halin Iran ɗin a shekarar 1979, mata na taka muhimmiyar rawa wajen nishaɗantar da jama'a. Amma yayin da ƙasar ta ƙara rungumar tsarin ra'ayin riƙau, sai aka haramta wa mata yin waƙar saboda malaman Shi'a da dama sun yi imanin cewa muryar mace mai waƙa ka iya zama tsiraici. Sai dai kuma ana barin matan suna waƙar a wani ɓangare na 'yan amshi. Wannan ita ce Justina, mai rera waƙar rap wato ta 'yan gambara, wacce ta bar Iran saboda hukuncin ɗaurin da ta fuskanta. A yanzu tana zaune ne a Tbilisi a Georgia.
I started singing rap at
Ina da shekara 18 na soma yin waƙar rap, kuma na san da cewa ba zan iya tallata aikina da waƙata ba kamar yadda namiji mai waƙa zai iya yi, kuma dole ne na kula saboda na san da cewa za a kama ni ba tare da wani ɓata lokaci ba.
Justina, kamar sauran mawaƙa mata da dama, dole ne ta rinƙa yin waƙar ta cikin sirri.
Abin takaicin, an kama ni shekaru 2 da suka gabata, sannan aka tuhume ni da aikace-aikace na, sannan suka tambaye ni game da ayyukan da nake yi da waƙoƙina da dalilin da yasa nake yin waƙa game da hakkin mata, sannan suka kwashe dukkanin kayayyakin kwamfutata. Daga ƙarshe na samu damar barin Iran sannan na tafi Jojiya.
A shekaru 2n da suka gabata, akalla mata 12 aka yanke hukuncin zaman gidan yari saboda yin waƙar a bainar jama'a ko kuma wallafa aikin su a kafar sada zumunta. A yanzu dai Justina ta taimaka wajen rubuta wata waƙa domin wayar da kai game da 'yancin mata a Iran da kuma ƙorafi game da hukuncin gidan yarin da aka yanke mata. Amma har yanzu tana fargabar abin da zai iya biyowa baya saboda yin waƙar.
I'm worried about my family.
Na damu game da 'yan gidanmu saboda watakila suna takura musu, sannan wasu lokutan ina tunanin ya kamata na yi shiru.
Tafagen wasanni kuma, a bana ba za a ba da ɗaya daga cikin kyaututtuka mafiya martaba a ƙwallon ƙafa ba, wato Ballon d'Or. Karan farko kenan ta 1956 da ba a bayar da kyautar ba. In ji mujallar da ke kula da kyautar, an ɗauki matakin ne saboda annobar corona. A cewar hukumar ƙwallon Faransa, bai yi wa a yi adalci saboda wasu kakannin wasannin sun ƙare kamun lokaci. To za ku sami dukan waɗannan labarai idan kuna so a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan BBC London.